Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan bagire mai albarka, a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, rana ta 12 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin littafin nan namu mai albarka, karatun littafin Riyadus Salihin. In dai ba manta ba, muna cikin bayani ne a babul amana. To har yanzu a ciki za mu ɗora a hadisin Huzaifa da Abu Huraira. Amma da yau hadisin namu yana magana ne akan ceto a ranar kiyama na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman ahlul kaba'ir da wanda suke cikin wahala a matsaya ta al-mahshar ranar kiyama. Wani Huzaifa wa Abi Huraira radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: يجمع الله تبارك وتعالى الناس فيقوم المؤمنون حتى تصلب لهم الجنة. A wannan hadisi na Abu Huraira da Huzaifa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala nasa, ranar kiyama Allah zai haɗa mutane ya tara su a waje ɗaya a mahshar. Fa yaqumul mu'minun, sai mutane su tashi masu imani daga cikin su, hatta tuzlafu lahumul janna, har a kusantar da aljanna gare su, kamar yadda Allah ya ce: fa izal jannatu uzlifat, a kawo aljanna gata su kuma ga su, to amma kuma ga wahala a matsaya ta almahshar. Fayatuna Adam, saboda haka, saboda wahalar matsayar da wurin, mutane za su je wajen Annabi Adam alaihi salam. Fayaqulun, sai su ce masa: ya abana istaftih lana aljanna, ya mahaifinmu, ka nemi a buɗe muna aljanna mana, a buɗe muna aljanna, a taimaka, ka yi magana, muna cikin wahala a wannan tsayi da muke a nan ranar kiyama. Fa yaqulu: wa hal akhrajakum min aljanna illa khati'atu abikum? Sai Annabi Adamu ya ce: a'a, ko ‘ya'yana, me ya fito da ku daga aljanna halan? Ba kurakuran da mahaifinku ya yi ba shine ya fito da ku daga aljanna, ai ba abin da zan iya yi. Lastu bi sahibi zalik, ba abin da zan iya yi, ba matsayina ba ne wannan. Izhabu ila ibni Ibrahim khalilillah, ku je wajen ɗana wanda ake kira Ibrahim, wanda yake shi Khalilullah ne, kamar yadda Allah ya ce: wattakhazallahu Ibrahim khalila. To ku je wurinsa ku nemi taimako, ku nemi shafa'a. Qala fayatuna Ibrahim, mai rawi ya ce sai mutane su je wajen Annabi Ibrahim. Fayaqulu Ibrahim, shi ma Ibrahim sai ya ce su je wajensa da sunan neman taimako da agaji a wannan tsayin na wahala da ake ciki a mahshar ranar kiyama. To bayan sun nemi taimakon Ibrahim, shi ma zai ce: lastu bi sahibi zalik, ba ni nake da wannan matsayin ba, ba nau ba ne. Izhabu ila innama kuntu khalilan, hakika ni na kasance khalili ne kawai, masoyin Allah, min wara wara, wato ta baya baya haka, wato na da ƙaramin mukami, mukami na bai kai ba, matsayi na bai kai ba, kalma ce ake faɗi saboda tawaza. Imadu ila Musa, ku je wurin Annabi Musa da gaggawa, ku tafi, ku tafi wurin Annabi Musa, ku nemi taimakonsa ya neman muku Ubangiji sauƙi. Allazi kallamahu Allah taklima, saboda Annabi Musa Allah ya yi mishi magana magana, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya mishi magana magana sosai, baki da baki, ba da wasu Jibrilu ba. Shi kuma Annabi Ibrahim da wasu da Jibrilu aka yi mishi magana. To saboda haka ku je wajen Annabi Musa. Fayatuna Musa, sai su je wajen Annabi Musa. Fayaqul, sai Annabi Musa ya ce: lastu bi sahibi zalik, ai ba matsayina ba ne, ni kaina ban kai ba, bana iya komi akai. Izhabu ila Isa kalimatullah, ku je wajen Annabi Isa, shine kalimatullah, wa ruhihi, shine kuma ruhullah. Ku je Annabi Isa gashi, wa kalimatu alqaha ila Maryam, to ku je wurinsa, wa ruhun min. Fa yaqulu Isa, in suka je wurin Annabi Isa saboda damuwa, Suna neman mafita. Shi ma Annabi Isa zai ce lastu bi sahibi zalik, ba ni ne nake da wannan matsayin ba, ba nau ba ne. Fayatuna Muhammadan, daga nan kawai sai su wuce zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yi musu ishara da nuni, ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine annabi na ƙarshe, tayi za ku samu mafita a wurinsa. Fayaqumu fayu'zanu lahu, in suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka nemi ceto, Annabi zai tashi ya nemi iznin ceton. Fayu'zanu lahu, kuma sai a yi mishi izni a ceton. Wa tursalul amanatu war rahim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma za a saki amana da arrahim, zumunta, za a sake su a ranar su zo su tsaya wato wurin checking point na sirati. Fa yaqumani jambatay sirat, amana da zumunta sai su tsaya a gefen sirati, yaminan wa shimala, amana ta tsaya dama a sirati, shi kuma zumunta ta tsaya hagu na sirati, wato su tattare ina wanda ya ci amana ba zai wuce ba, amana ba za ta bari ya fice ba, ina wanda ya kace zumuntarsa ya yayyanka zumuntarsa shi ma ba za a bari ba, amana ba ta bari ya wuce, zumunta ba ta bari. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali wa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. To amana ba za ta bari ba. Ya ayyuhal ladzina amanu, ko kuma inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. To wannan duka amana ba za ta bari mutum ya shige ba. Haka ma zumunta, al'asaitun in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqattu arhamakum, ita ma zumunta ba za ta bari mutum ya iya ƙetare siradi ba, ba zai iya wucewa ba. Fayamurru awwalukum kalbar, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ceto, an ba da ceto, mutane sun fara wucewa, mutanen farko zaga sun wuce da sauri saurin gaske, kalbar kamar kiftawa walƙiya. Kaga kiftawa walƙiya daga sama zuwa ƙasa nan take kiftawa ido, daga sama ake ruwa fa, amma daga sama walƙiyar take fitowa nan take sai ga ta ɗauki idon mutane ta zo ƙasa ta yi haske kuma ta koma. To haka wasu bayan Allah za su wuce sirati. Qultu bi abi wa ummi ayyu shay'in ka barqi kamar albar. Sai rawi ya ce, ko Abu Huraira ko Huzaifa ya ce, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mahaifina da uwata fansa gare ka, shi me ake ce ma kamar rilbar? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alam tarau kaifa yamurru wa yarji'u fi tarfati ayn. Annabi ya ce, ashe ba ku ga yadda walƙiya take je ta dawo ta dawo ta je ta je ta dawo ba, kamar ƙiftawa ido, daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sasannin da suke tsakanin sama da ƙasa, ba ga yadda walƙiya take yi ba nan take a ƙiftawa ido. Summa kamar rih, sannan jama'a na biyu za su tsallaka siradi kamar gudun iska, za a gan su fiyo kamar iska. Summa kamar tsayar, sannan wasu mutanen kuma na uku za su shuɗe kamar gudun tsuntsu, su kuma haka za su wuce siradi kamar gudun tsuntsu fiyo, su ma sai su wuce. Wa shaddar rijal, sannan wasu mutane su kuma za su wuce siradi suna me ka shaddar rijal, kamar suna tuma da tumama, tumaye-tumaye za su tsallaka siradi. Allah ya kama, Allah ya shige mana gaba, Allah ya agaza. Tajri bihim a'maluhum, ayyukansu suna ja in ja da ayyukansu, su ja ayyuka, ayyuka su ja su, haka dai a samu ana tumaye-tumaye a tsallaka siradi. Wa nabiyyukum qa'imun ala sirat, alhali annabinku yana tsaye akan siradi yana kallon kowa. Ya kula yana cewa rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, yana cewa ya Allah a tsirar, a kuɓutar, ya Allah, Allah a kuɓutar da mutane, Allah a tsirar da su, a tsirar da su. Haka annabi yake tsaye a wurin sirati yana faɗi, ya Allah kama, a shige musu gaba, ya Allah su wuce. Hatta ta ajiza amalul ibad, ana dai haka har a kawo ga waɗanda ayyukan kan za su kasa, ayyukan za su kasa, sun yi nauyi da yawa. Hatta ya ji ar-rajul la yastati'u sayra illa zahafa, har a samu cikin al'umma wani mutum zai zo shi kan baya iya tafiya da kayansa, sai dai jan gindi kawai yake, ya ja su da jan gindi, ya ja su ja, ya ja su ja, haka yake tafiya shi.
Wa fi hafatay sirati kalalib mu'allaqa ma'muratun bi akhdhi man umirat bihi. To abun ban tsoro, a wannan siradi din, a gefen siradi akwai kalalibu, kura, kuraye irin kurar ƙarfe, ba kura ta nama ta dabbar daji ba, kuraye na ƙarfe irin na guga, irin na wasaki, an lallaka su, an lillika su, bi akhdhi man umirat, su kama duk wanda aka hore su da kamawa. Fama hadushin najin, akwai wani wanda zai fada ya yanke, ya gwalje, ya laƙe ga kura, amma najin zai fita, alhamdulillah zai tsira din, a haka din zai fita ya samu ya tsallaka sirati. Wa mukardasun finnar, akwai wani wanda yake shi kan zai yayyanka, zai gwalje, kuma zai fada da raunuka a cikin wuta, kuma wani ya zo ya same shi ya far mishi, haka dai za su yi ta fadawa a cikin wuta. Wallazi nafsa Abi Huraira biyadi, na rantse da wanda rayuwa Abu Huraira yake a hannunsa, inna ƙara jahannama la 70 kharifan, hakika zurfin jahannama kamar kimanin tafiya shekara 70 ne. Kamin a kai iya ƙarshen ta na ƙasa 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 duka sai an yi shekara 70 ana tafiya. Gashi kaga zurfin jahannama ba ƙarami ba ne, duk duniyar nan ba inda ake shekara 70 ba a kai ba, amma jahannama sai an yi shekara 70 ake iya cimma ƙarshenta. Allah ya kare mu, Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu cikin ceto Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi din. Qawluhu wara wara, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wara wara, huwa bil fathi fihi ma, a ce wara wara ayi fataha. Wakila bi dhammi bila tanwin, wasu kuma sun ce za a yi dhamma a ce wura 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 wura. Wa ma'anahu, abinda a ma'anar wannan kalima, lastu bi tilka darajatar rafi'a, matsayina bai kai ga wannan daraja madaukakiya ba. Wa hiya kalimatun tuskar, ita wannan kalima ce wadda ake ambata ala sabili tawadu, a bisa ga hanyar kaskatar da kai. Wa qada basattu ma'anaha fi sharhi sahih Muslim. Imam an-Nawawi ya ce hakika na yi sharhi isasshe gamsasshe na wannan kalima ɗin a cikin sharhi Muslim. Wallahu alam, Allah ne mafi sani. Da wannan hadisi ya jama'a ya nuna muna ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Allah zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, shuhada wa salihin duk za su yi ceto. Alqur'ani ma zai yi ceto kamar yadda hadisin Bukhari ya zo, iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Shi ma zai yi ceto, shuhada su ma za su yi ceto. To ceto gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kamin haka Allah subhanahu wataala ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, waye zai yi ceto a wurin Allah? Ai sai da iznin Allah. Duk wannan ayoyin sun nuna mana ceto gaskiya ne. Ana ceto a ranar kiyama li ahli kaba'ir, kuma ana ceto na duka na Annabi sallallahu alaihi wasallama shafa'atul uzma, wanda ba za a bari a cikin aljanna ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah a cikin wuta ba za a bar shi ba, za a fito da shi daga cikin wuta ne. To sannan bayan wannan wasu mutane kamar Mu'tazila da Khawarij da wasu ire-iren su sun yi inkarin ceto, amma inkarin su ba zai cutar ba saboda ayoyin da muka faɗa da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli nabiyyin da'awa mustajaba wa inni khabba'tu da'awati shafa'atan li ummati, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi yana da addu'a wadda ake karɓa, ni kuma addu'a ta wadda ake karɓa na ce a mayar da ita ceto ga al'umma ta ranar kiyama domin in cece su da wannan. Kuma ita ce wannan hadisin ya yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceci al'umma kamar yadda aka gani annabawa sun kasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi. Saboda haka ceto Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, zai yi, annaba za su yi ceto, salihin, shuhada wa salihin duk za su yi ceton al'umma ranar kiyama. Allah ya samu cikin masu ceto ko waɗanda ake ceto. Azza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.